Dubbannin matasa da kuma al'ummomin gari sun kasance cikin murna da farin ciki da jin daɗi. Jim kaɗan dai bayan da manya-manyan kasurguman 'yan bindigan da suke addaban yankunan arewa kwamandojin nasu suka bakunci lahira, wato kwamandojin su Bello Turji, Ali Sububu da dai sauran waɗanda za mu lissafo muku. Shi sa masu sauraro muke so da ku tsaya tsaf domin kallon bidiyon irin yadda aka fatattaki 'yan bindiga da kuma yadda aka musu munanan kisa gami da ƙona gawarwakin nasu. Dubbannin matasa suna cikin gagarumin farin ciki yayin da su ma suka samu daman ƙona wasu manya-manyan gawakin kasukuman 'yan bindiga. Jim kaɗan dai bayan ruwan wuta da rundunar sojojin saman Najeriya suka zazzaga a maɓoyan 'yan bindiga irin su Bello Turji Kacalla da dai Ali Sububu da dai sauran wasu manya-manyan shugabannin 'yan bindiga guda biyar da rundunar suka samu bayanan sirri suka tarwatsa maɓoyan nasu. A iya kwanaki 4 kacal dai rundunar sojojin sun samu nasarar kashe 'yan bindiga sama da 'yan bindiga 200. Masu sauraro, muna so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyon da kuma jin irin wannan gagarumin kyakkyawar rahoton akan irin nasarar da rundunar sojin suka samu da kuma yadda mazauna wannan ƙauyuka suke zama cikin farin ciki da jin daɗi da walwala, musamman ma akan wannan gagarumin nasarar da aka samu wurin shawo kan matsalar tsaro a wannan yankin a wannan lokacin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin da kuma cikakkun bidiyon, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so don Allah da ku danna mana subscribe gami da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. An kashe 'yan tada ƙayan baya aƙalla sama da mutum 200 ne suka sheka lahira a wata ragargaza da jami'an tsaro suka yi wa gungun 'yan bindiga da kuma gungun Bello Turji da takwarorinsa da suke jagorancin ɓangaren jihar Naija. Jami'an tsaro sun aika 'yan bindigar sama da mutum 200 ne a cikin kwana 4 da suka shuɗe, inda suka yi da yi wa ɓata garin lugudan wuta babu ƙaƙƙautawa, kamar da yadda jaridar Gidan Aminiya suka wallafa. Kwamishinan ƙananan hukumomi da harkokin tsaron cikin gida na jihar Neja, wato Emmanuel Umar, ya bayyana cewa daga cikin gungun 'yan bindiga da jami'an tsaro suka tarwatsa a jihar ta Neja har da waɗanda kasurguman 'yan bindigar nan wato Bello Turji da Yalo Jambros da kuma Kacalla Halilu da Ali Kawaje suke jagoranta. Wato dai a cikin manya-manyan gungun 'yan bindigan da rundunar jami'an tsaro suka samu nasarar tarwatsa da kuma kashe sama da 200 daga cikinsu tare da jikkata mutanen 'yan bindigan da ba san iya adadinsu ba. Wannan 'yan bindigan dai suna da alaƙa da manya-manyan kasurguman 'yan bindigan da suka addabi arewa, wato Bello Turji Kacalla da kuma Yalo Jan Bros da kuma Kacalla Halilu da Ali Kawaje. Wa'innan dai su ne manya-manyan shugabannin 'yan bindigan da suke da alaƙa da wa'innan gungu-gungun 'yan bindigan da jami'an tsaron suka samu nasarar tarwatsawa a nan jihar ta Niger. Kwamishinan ya ƙara da cewa a baya-bayan nan dai 'yan bindiga sun tsananta kai hare-hare a sassan jihar ta Niger, suna aikata kisan gilla gami da garkuwa da mutane da kuma ƙone-ƙone gidajen mutane tare da kashe mutanen da ba su ba su gani ba. A wani ɓangaren ma dai 'yan bindigan sun zama tamkar su ne hukumomi, haka zalika sun zama tamkar dai su ne gwamnati. Domin ta kai ta 'yan bindiga sai su ƙwace gari, su mulki garin, kuma haka zalika duk abin da aka yi a garin su za a kawo ƙara su yanke hukunci a bisa yadda suke ganin ya musu a ransu. Kwamishinan ya sanar a wani taron ƙara wa juna sani kan harkar tsaro a jihar cewa duk da haka wasu daga cikin ɓata garin sun tsere da raunukan harbi a jikinsu. Ya ce kayan da aka kwato a hannun 'yan bindigar da aka ragargaza sun haɗa da makamai da babura da shanu da kuma sauran ababe. Sai dai kuma Umar ya ce amma an yi rashin sa'a jami'an tsaro biyu sun kwanta dama a lokacin gumurzun da aka tafka da 'yan bindigar. Wato dai kwamishinan ya ce cewa an yi rashin sa'a duk da dai sun samu gagarumin nasara gurin kashe 'yan bindigar sama da guda 200 a cikin kwanaki 4 tare da ƙwace babura da kuma manya-manyan makamai. Kwamishinan da ya ce cewa sun yi rashin sa'a yayin da suka rasa jami'an nasu guda biyu. Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar Neja a shirye take ta shiga yaƙi tsakaninta da 'yan ta'adda masu addabar jihar. Sannan kwamishinan ya ce cewa a shirye suke duk irin cin kashin da 'yan ta'adda suke, ya ce a shirye suke domin su ba da rayukansu wurin kare al'umma da kuma kawo ƙarshen ta'addanci a jihar Neja baki ɗaya. Kwamishinan ya jajinta wa ɗaukacin jami'an tsaro na yankunan jihar Neja da kuma na ƙasa Najeriya baki ɗaya.
Sannan ya jinjina wa ɗaukacin jami'an tsaro, al'ummar jihar da kafafen watsa labarai game da yadda suke taimakon gwamnatin jihar wajen yaƙi da ta'addanci. Tabbas dai wannan yana ɗaya daga cikin gagarumin nasarar da jami'an tsaron yankin jihar Niger suka samu gurin daƙile har-haren 'yan bindiga da kuma kashe wa'innan 'yan ta'addar. Domin dai a halin da ake ciki dai, asalin abin da ya ƙara faranta wa al'umma rai shine musamman ma gugun 'yan bindigan da aka kashe da aka fuskanci cewa tabbas suna da haɗaka da manya-manyan 'yan kasurguman 'yan bindigan da suka addabi yankunan arewa baki ɗayanta. Sannan kuma masu sauraro, za ku ƙara jin irin gagarumin nasarar da rundunar 'yan sanda suka yi, wato rundunar 'yan sanda ta Operation Yaƙi ta hallaka 'yan bindiga huɗu akan hanyar Saminaka zuwa Jos a jihar ta Kaduna. Lamarin dai ya faru ne bayan 'yan sanda sun hangi wasu da ake zargin 'yan bindiga ne a cikin wata mota ƙirar Sharon akan hanyar zuwa Jos. Sanarwa da kakakin 'yan sandan jihar, wato DSP Muhammad Jalige, ya fitar ta ce dubun 'yan bindigar ta cika ne lokacin da suke kan hanyarsu ta safarar wasu makamai. Ya ƙara da cewa rundunar 'yan sandan ta yi ɗauki ba daɗi da 'yan bindigar na tsawon mintuna 30 a cikin daji. Wato dai tunda lokacin da 'yan sandan suka tabbatar da cewa suna zargin wannan motar akwai 'yan bindiga a ciki. Daga bisani dai su ma 'yan bindigan sai suka ankare yayin da suka fito da makamai, sai da aka ɗauki ba daɗi, wato ɓarin wuta ya ɓarke tsakanin rundunar sojojin, rundunar jami'an tsaron da kuma rundunar 'yan bindigar, sai da aka kwashe kusan mintuna 30 ana fafatawa a cikin dajin. Bayan ɗauki ba daɗi ne suka yi nasarar kashe huɗu daga cikin 'yan bindigar, suka kwato bindiga ƙirar AK-47 guda uku da sauran makamai da kuma harsasai. Wato dai 'yan sandan sun samu nasarar kashe 'yan bindiga guda uku a cikin wannan barin wutan da ya barke tsakanin 'yan sandan da 'yan bindigan, tare da kwato bindiga ƙirar AK-47 guda uku tare da ɗumbannin alburusai. Har wa yau ya ce sammaman ya kai ga tafke wata mace guda ɗaya da ta ƙware wajen safarar makamai ga ɓata gari a Kaduna. Wato dai an kama wata mata wacce ta ƙware gurin safarar makamai ga 'yan bindiga a nan jihar Kaduna. Ita dai matar ba ta da wani aiki face a bata bindigu tare da alburusai ta dinga kai wa 'yan bindiga a cikin daji da suke yankunan jihar Kaduna domin ci gaba da tarwatsa jihar ta Kaduna da kuma arewar. A cewarsa, tuni suka fara gudanar da bincike kan lamarin don samo bayanai daga matar. Kwamishinan 'yan sandan jihar, wato SP Yakini A. Ayoko, ya jinjina wa 'yan sanda kan nasarar da suka samu akan 'yan bindigar. Tabbas dai wannan ba ƙaramin gagarumin nasara ba ne rundunar Operation Yaƙin na jami'an tsaron suka samu, inda suka yi ɓarin wuta tsakanin su da 'yan tada ƙayan bayan har suka tabbatar da cewa sai da 'yan bindigan suka gudu zuwa cikin daji. Sai dai kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya yi fitar da sanarwa akan cewa yana roƙon jama'a na yankunan jihar Kaduna, musamman ma ƙauyuka, da su ba da haɗin kai, domin a yayin ɓarin wutan da ya ɓarke tsakanin 'yan bindiga da kuma jami'an tsaron an raunata wasu 'yan bindiga da dama, yayin da 'yan bindiga suka gudu da raunuka a jikinsu. Kuma kazalika kwamishinan ya ce cewa yana tabbacin cewa wa'innan 'yan bindigan da suka gudu dole ne za su garzaya zuwa asibiti ko ƙaramin asibiti ko kuma irin kemis domin gudanar da ganin an musu jinya sakamakon irin munanan raunukan da yake jikinsu. Shi yasa dai kwamishinan yake kira ga al'umma da kan cewa a taimaka a ba da haɗin kai idan an ga mutum da rauni a jikinsa, musamman ma raunin da ba a yarda da irin raunin ba, ya ce cewa a yi gaggawan kiran jami'an tsaron da suke kusa, domin jami'ansa a shirye suke domin kawo ɗauki gurin ganin an kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya. Musamman ma yadda masu sauraro idan ba ku manta ba irin yadda 'yan bindigan suke addaban yankunan jihar Kaduna, kama daga harin cikin babban filin tashin jirgin sama na Kaduna sai kuma harin jirgin ƙasa, tare da yin awon gaba da kuma kashe dubbannin al'umma duk dai a cikin wannan watannin da 'yan bindiga suke aiwatarwa a nan jihar ta Kaduna. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan. Muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayin, musamman ma kan irin wannan gagarumin nasarar da rundunar jami'an tsaro suka samu. Kamar dai yadda rundunar jami'an tsaro suka samu nasarar kashe 'yan bindiga akalla sama da mutum 200 a jihar Naija, waɗanda suke da haɗaka da manya-manyan kasurguman 'yan bindigan da suke addaban yankunan arewa, da kuma irin gagarumin nasarar da rundunar jami'an tsaron suka ƙara samu a nan jihar Kaduna wurin fafatawa da 'yan bindiga tare da kashe 'yan bindiga da kuma kwato wasu makamai tare da kama matar da take wa 'yan bindigan safaran Miyagun makamai. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashinmu na comment.